Bancin imani da lahiya, to babu ni'imar ta kai ta abinci da kuma ni'imar zama lafiya da kwanciyar hankali. Don haka ya Allah, muna tawassuli da sunayenka da siffofinka. Ya Allah, kai muke bauta ma, ya Allah, kai muke wa azumi. Ya Allah, ka amintar da mu. Ya Allah, ka sa a bar satan mutane a ƙasarmu. Zama ba a satan mutane babban ni'ima ce wadda yake Allah yake goranta ma mutane. Awalam yarau anna ja'alna haraman aminan, shin ba su ga mun sanya musu harami amintacce ba? Wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim, ana satan mutane a gefen su, ko ina kidnapping aka gefen su. Afa bil batil yu'minuna, shin yanzu da ƙarya za su imani da gumakansu? Wa bi ni'matillahi yakfurun, kuma su kafirce ma ni'imar Allah. Don haka wannan ya nuna ni'imar Allah babba a zauna a garin ku ba a kidnapping. Idan ana kidnapping, ana satan mutane a garin ku, kuna cikin masifa babba, kuna cikin bala'i babba. Don haka irin wannan satan mutane da ake yi, Allah yake ce mutanen Makka, ku bauta min don ku kuna zaman ku lafiya, ba a satar ku. Allah yake ce ma a gaya mutanen Makka, kuna zamne lafiya, na yi ne muku gori, na yi muku baiwa kaza. Shugabannin Najeriya ba su da abin da za su gaya ma 'yan Najeriya yanzu cewa ku yi muna kaza saboda kaza. Saboda me? Saboda ga ya ba mu cikin kwanciyar hankali da aminci na cewa ba a satan mutane. Ya kamata shugabanni su yi ƙoƙari duk yadda suke yi ya kasance ba mu taɓa jin an saci 'ya'yansu ba, su zan kowa matsayin 'ya'yansu yake, kowa amana ce gare su. Don haka a taimaka ma jami'an tsaro, a ba su duk abin da suke buƙata, a ƙara yawansu, a aika su inda ake sace-sacen mutane nan domin mutane su samu aminci. Yana cikin abin da an wajibin mutane akan shugabanninsu, su samu musu aminci, su samu musu tsaro. In ya kasance shugabanni su ɗaya ka ba kansu tsaro, to wa'annan shugabannin ba su kyauta ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya an je yaƙi aka dawo, ya yi gaba shi kaɗai, ya yo baya shi kaɗai, yana dibin cikin mutane ne wa annan wa abbai nan wa adda matsala ya taimaka mai. Amma ya kasance daga kai sai 'ya'yanka ake ta karewa, ake ta wa convoy, sauran talakawan da suka zaɓe ka, sauran talakawan da suke maka addu'a, sauran talakawan da haƙƙin su yake gare ka, ba haka ake ba, to akwai matsala. Jarumtaccen shugaba shine mai tsayawa tare da mutane ne, mai tsayawa in musiba ta same su ta same su tare, idan wani bala'i zai aukawa ya auka musu tare. Don haka muna kira ga shugabannin Najeriya su ƙara jin tsoron Allah, su ƙara bisa ga abin da suke yi na a tabbatar da an samu tsaro. Ba zai yiwu ya kasance gwamna da mutane ne kawai ake ba tsaro ba, shugaban ƙasa da mutane ne kawai ake ba tsaro ba, minista da mutane ne kawai ake ba tsaro wa, wannan ba daidai ba ne. Abinda a wajibi a ba talakawa tsaro, a ba jama'a gari tsaro, a ba waɗanda ake shugabanci tsaro. Muna roƙon Allah ya ƙara taimaka muku wajen ba su tsaro, ya ƙara taimaka muku wajen samar da tsaro. Ku san cewa sai Allah ya tambaye ku game da matsalar tsaro. Ya kaji babu tsaro, to sai Allah ya tambaye ku ba ku sauke nauyin da Allah ya aza muku ba. Awalam yarau anna ja'alna haraman aminan, shin ba su ga mun sanya harami Makka ba amintacce? Wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim, ana yi satan mutane a gefen su. Wannan wata babba aya ce ga shugabannin Najeriya da mabiya na Najeriya. Mu gyara, mu bi Allah, mu yi addu'a, sannan mu tashi tsaye mu yi sababi. A yi addu'a sannan a sa sababi da ake ansa addu'a saboda shi, sai ya kasance cewa an samu tsaro.